Bane ga wanda ya san ma Nasir El Rufai a tarbiyyarsa. Lokacin yana minista na Abuja, marigayi alkali Justice Bashir Sambo dan Zariya ne, wanda duk arewacin Najeriya na gidan washi, yasa aka watso mar kayansa akan titi, wai gidan sun kwaci bai biya ba, wanda duk ƙasar nan da aka magana, amma Nasiru yake ji ba san shi a Najeriya wai dalilin Wazirin Adamawa Atiku Abubakar, an san inda imar kaskata a cikin littafinsa. Haka Obasanjo da ya taimake shi ba shi minista ya fito da shi, shi ba bai ƙyale shi ba. Saboda haka a tarbiyya irin tasa bai kamata dan arewa yi mamaki ba. Amma ina mamaki wai ma Nasir El Rufai yana magana talaka, talaka, talaka. Me ya haɗa ma Nasir El Rufai da talaka? A 2018 a cikin awa ɗaya ɗau biro ya rubuta ya kori mutum 22,000 malaman makaranta aiki a Kaduna, ko su rayu ko kar su rayu da su da iyalinsa, ba abin da ya dame su, kuma talakawa ne. Mai Nasir da talaka? Nasir El Rufai ya fito kirikiri ya ce ya goyi baya a cire subsidy a sai lita ɗaya 400, ko talaka isha wahala ko kai isha wahala, ko irayu ko kai irayu, ba abin da ya dame shi. A watan Janware 5 ga wata, shahararren malami a Kaduna, Malam Abdullahi Maraya, ya ce a shekara 7.5 da ma Nasir El Rufai yana mulki an kashe mutum 4,423. Ba abin da Nasiru ya yi. Ina rawan ma Nasir talaka? To amma tun da kayi wannan maganar, to mu mun san cewa lallai Allah baya zalunci kuma Allah yana bayan gaskiya. Wannan mutumin fa da kuke ta cewa shine musulmi, kowa ya ji ya karasa karanta Fatiya. To talakan Najeriya, musamman dan arewa, ya kamata ka farka. Zaɓe ya zo, Allah ya gama komai. Duk talakan da bai fito ya yi zaɓe ya wa darajar arewa mutunci, to Ubangiji Allah ya gama komai, sai ya zargi kansa. Amma kar ka damu da abin da ma Nasiru ya faɗa.